Tambaya ne bambanci tsakanin ruhani da aljani, Allah shiga wata malam.
To, babban magana. To, duka dai suna daga cikin gaibi na Allah wanda ban so ka shiga a cikinsu ba, amma dai bari in maka bayani. Aljannu al'umma ne kamar mu, yanda Allah Ubangiji ya faɗa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Kuma aljannu ko da shike Allah Ubangiji ya ce innahu yarakum huwa qabilu min haythu la tarawnahum, da yawa daga cikin sahaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama a wurare da dama a lokuta daban-daban Allah ya nuna musu su kuma sun gansu. Shi manzon Allah ma ya gansu kuma ya sadu da su. Ya isa Allah Ubangiji ya saukar da sura guda a cikin Alkur'ani ya ba ta sunan Suratul Jinni. Saboda haka imani da aljannu wajibi ne akan musulmi ya yarda cewa akwai aljannu, akwai al'ummar aljannu kamar yadda dai Ubangiji ya faɗa. Wannan an gane. Amma itikadin cewa waɗannan aljannu suna da ikon yin komai kuma duk abin da suke so su yi, kuma in ka same su duk abin da kake so za su yi maka, wannan magana ba haka ba ne. Dan adam ya fi su ƙarfi, ya fi su makirci, ya fi su dabaru. Sai dai dan adam ba shi da ikon ya canza kama ko kuma ya yi tafiya da sauri ya shiga ko ina duk lokacin da ya ga dama. Abin da aka taskace masa wannan sai gobe a lahira. Su kuma gobe a lahira za su ɗauki fom irin namu, ba za su iya su samu irin wannan walawa ba, mutane ko za su iya su samu. Saboda haka ina ga maka a cikin aljannu lalle akwai ma'abota tasrifi waɗanda za su iya su yi abubuwa da dama kamar yadda dai Ubangiji ya ba da labarin su dangane da Sayyidina Sulaiman alaihi salam. Amma tunda Sayyidina Sulaiman yake rabbi habli mulkan li ahadi min ba'di, to tunda shi Sulaiman ya nemi Ubangiji ya bashi mulki wanda ba zai yiwu ba ga wani daban ban da shi ba har tashin kiyama, to ba wani mutum da zai samu iko akan aljannu kamar yadda shi Sulaiman ya samu iko a kansu har ya sarrafa su kamar yadda suka, wato kamar yadda shi, yawa, kamar yadda yake yawa, yadda yake ga dama ba, kamar yadda shi Sulaiman ya sarrafa su ba. To saboda haka aljannu an gane al'umma ce wadda an santa. Amma abin da ake nufi da ruhanai, ana nufin mala'iku waɗanda ake halittansu daga ayyuka na alheri. Kamar in kace la ilaha illallah ko kace Allahu akbar ko kai wani addu'a, daga wannan nuri Allah Ubangiji ya halicci wani wato ruhi, wato rai ko kuma ruhi mai zikiri mai tasbihi. Wa'annan su ne ake ce musu ruhaniyun, ake ce musu qurbiyun, a wato yanda labarin ya zo a cikin littattafai. To amma har wa yau akwai ruhanai waɗanda ake ce musu ruhanai na abun nan, na Nairanjat ko kuma na Aufa ko kuma na Talasin. Na shine ka lissafa aya ka fitar da adadinta, ka zo ka yi murabba'i ko kuma musallafi ko wane ne daga cikinta, sannan ka ɗauki rukunai na wannan adadi ka fitar da ruhani, wato wanda za ruhani wato shine ulwi, sannan kuma ka fitar da khadim sufli. Bambancin su kuma wancan ka cika shi da kalmar il, wannan kuma ka cika shi da kalmar tish. To wannan wani abu ne wanda yake na istilaha, ba hakika ne na wani abu mai rai wanda wato akwai shi da zaka. Wannan ya koma akan wata ka'ida ne na wato hawa, ka'ida ne na hawa. Idan an yi ta an dace bisa ka'ida, wani lokaci zai kasance yana da wani irin tasiri, amma wannan ba ana nufin su ne mala'ikun da ake magana a kansu ba. Ina zata mutumin nan zai fahimce ni. In ka bar kana da malami wanda ya san irin wayannan abubuwa, ka same shi ya bayyana maka su yadda ya kamata. Wato mala'iku na ayyuka, mala'ikatul a'mal, kaga waɗannan uluyun, ruhaniyun, kuma suna wa Allah ibada, hanyar su daban ne. Ruhani wanda ake cire shi daga ayoyi ko kalmomi, shi kuma wata matsala ne na istilaha, ana shirya wani abu kuma ana buƙatar Allah Ubangiji ya ba wannan abu da aka shirya ƙarfin yin tasiri dangane da ayyuka na alheri, shine zama ulwi. In kuma dangane da ayyuka na shari kuma shine zama sufli. Wato su malaman hawa ba irin waɗannan abubuwa sun sani. Bismillah.
Allah shiga wata malam, ina tambaya ne